Alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. A cikin wannan bidiyon za mu yi magana ne akan wannan Tron Investment Application ɗin, wanda kowa ya san cewa a mostly idan muka kawo Tron Investment Application, application ne mai kyau muke kawowa, kuma wanda zai daɗe, wanda zai lasting, mutane suna amfani da shi domin su mora. Don haka wannan Tron Investment ɗin, idan kana da kuɗi, kana so, kana da buƙatar kai Tron Investment, wannan shine Tron Investment ɗin da ya kamata ka je kai depositing. Sai dai kowa ya san cewa online business is a risky business. So don haka duk abin da zaka sanya a cikin platform ko wani abu wanda ya shafi online business, so ya kasance ka sanya abin da ka san cewa ko ka rasa shi ne ba za ka ji komai ba. Sannan kuma kada ka ari kuɗi ka sanya a cikin online business, ko da ba wannan ba ne ba, ko ma wani kala ne. Duk abin da za ka yi, ka tabbatar da cewa kuɗinka ne da su za ka yi, sannan kuma ka tabbatar da cewa abin da ko da ka rasa shi ne ba wata matsala. Za mu ci gaba da bidiyon. Kamar yadda kuke gani a yanzu, idan kana so ka registration da wannan, za mu aje link ɗin registration wato a cikin Telegram channel namu kamar yadda kuke gani. Sorry. So kamar yadda kuke gani, idan ka shigo cikin Telegram channel namu, za ga cewa gashi nan wurin mun aje link ɗin. So da ka taɓa link ɗin kamar haka, kai tsaye zai buɗe maka kamar yadda kuke gani a nan wurin. Nan in ka ga dama kana iya sa email address ɗinka, ko ka sanya suna, ko ka sa wani abu. A nan wurin ka zaɓi password ɗinka wanda za ka yi login. Nan ma ka ƙara maimaita password ɗin da ka sanya a nan. Wannan kuma password ne wanda za ka iya withdrawal, ko da a ce ka riga ka yi activating komai da komai, in ka zo za ka yi withdrawal, sai ka danna withdrawal. Wannan withdrawal ɗin nashi daily ne, kullum za ka iya withdrawal sau ɗaya after ka yi activating na wato Tron Investment naka. Da ka yi wannan, wannan referral link ɗinmu ne. Nan kuma sai ka ɗauki wannan code ɗin ka sa shi a nan. Kana yin wannan, kawai sai ka danna wannan da kuke gani inda na zagaye, register. Kana danna register, insha Allahu ba zai wani ɓata maka lokaci ba, kai tsaye za ka ga ya buɗe maka, ka shiga, ya buɗe maka kamar yadda wannan ya buɗe mana wannan haka. So da zaran ya maka wannan, me za ka yi? Abu na biyu da za ka yi shine kai tsaye za ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan an ce maka deposit, sai ka zo ka taɓa deposit. Kana taɓa deposit kamar haka, zai buɗe maka nan. Za ka ga wuri biyu ne, akwai transfer to mining account, akwai kuma into promotion account. So sai ka sanya wannan mining account din. Alal misali ka taɓa haka, kana taɓawa zai baka nan, zai buɗe maka, ka zaɓi link, sai ka copy. Kana copywa, sai ka je inda kake da Tron ɗinka, a can zaka turo. So ni ina Tron a cikin Trust Wallet. Yanzu kawai zan shiga Trust Wallet ɗina kamar yadda kuke gani. Da na shiga Trust Wallet ɗina, zan ɗan jira shi ya gama, sai in sanya password ɗina. Da zarar na sa password ɗina, in taɓa kan shi, sai in taɓa send, sai in taɓa first, sai kawai ya ka danganta da wani nake so in sanya. So ni ina so in sanya ne gaba ɗaya kawai, gashi nan wurin na danna max, sai kawai in danna continue. So ya danganta da kai nawa kake so ka sanya, kuma Tron nawa ke gare ka a cikin wallet ɗin. So ka dai sani dai, a minimum abin da zaka iya ka fara da shi shine Tron guda 10. Daga Tron guda 10 abin da ya sama. To amma dai Tron 100 shi ma ba wani abu ne mai tsada, tunda duka duka 5000 ne zai baka 100 Tron a yanayin kasuwa. Sai dai ya danganta da yanayin a wurin wa zaka sai Tron din, ko kuma a ina ka samu Tron din. So price din zai iya canjawa ya fi haka, tunda nan wurin cikin Binance ne, Binance, oh sorry, cikin Trust Wallet ne. Trust Wallet kuma yana rage kuɗin abubuwa, baya fitar da kuɗi gaba ɗaya. So kamar yadda kuke gani nan wurin, gashi nan wurin, yanzu zan samu Tron 98 point something a ciki. So kai tsaye kawai sai in dawo nan. Da na dawo nan, kawai sai in taba a nan wurin, gashi nan wurin recharge completed. Ina da recharge completed, kawai za ku ga cewa wannan Tron din nawa, insha Allahu, za ku ga cewa ya samu ya shigo a cikin wannan wato wallet ɗin tawa. So kamar yadda kuke gani, za ka ba shi lokaci ne ya ɗan jima kaɗan, za ka ga an sanya maka adadin yawan Tron ɗinka da ka sanya, za ka gan shi a total balance ɗin nan. Idan ka taɓa nan wurin, za ka ganin gashi nan ya koma VIP1. So yanzu ka samu cewa kullum za ka iya kai withdrawal kenan a cikin wannan platform ɗin. Yanzu idan muka taɓa withdrawal a nan wurin, alal misali na taɓa nan withdraw, za ku ga cewa gashi nan a balance ɗina gashi nan 98, sai dai gashi nan wurin a withdrawal amount gashi nan ya zama 00. So yanzu abin da za mu yi, kai tsaye zan koma nan back, sai yanzu in taɓa wannan wurin, gashi nan wurin miner. Ina taɓa wannan miner ɗin, za ku gashi na ya kama miner list. A level 1 zan iya tun daga dala 10 har zuwa dala, sorry, tun daga Tron 10 har zuwa Tron guda 5,000, wanda zai yi circulating na almost 50 days, validity period kuma na wannan 90 days. So alal misali a nan wurin kawai sai in zo in shiga nan, gashi nan wurin, sai in zo in rage shi, ko kuma kawai in taɓa nan, sai in rubuta daidai yawan adadin Tron da ke gare ni. Ina da Tron 88.
Haka kenan. Kawai sai in danna submit. Ina danna submit, za ku ga ce min investment success. Da ya ce maka investment success, kawai ba ruwanka, ba za ka ƙara shigowa wannan wurin ba. Kawai sai ka koma nan wurin, gashi nan inda taɓa mine. Kana taɓa wannan mine ɗin kuma, za ka ga ya kawo ka nan. Za ka ga nan ya koma 0 point, saboda na ɗan rage wani 0 ba tare da na shi na yi investing tare da shi ba. So idan na zo na taɓa nan wannan wurin withdrawal, alal misali kamar haka, za ku ga cewa gashi nan wurin a nan har yanzu ya nuna min 0. Idan ya 24 hours, zai gwada min nawa zan rinka cirewa a duk 24 hours. Duk 24 hours, idan ka dawo nan farko, za ka ga abin da za ka iya ka samu duk after 24 hours. Alal misali, idan ka taho nan ka karanta, za ka ga cewa gashi nan wurin total daily income of BIP1 cloud mining machine is 2%. Kaga kenan duk 24 hours za ka iya ka samu 2% na abunan ɗinka, na profit ɗin da ka sanya. Ko nawa ka sanya, duk 24 hours za ka rinka samun, duk 24 hours za ka rinka samun wato a profit na 3% na abin da ka sanya. So bayan ka yi wannan, yanzu ko ka zo ka taɓa withdrawal a nan, za ka ga cewa a withdrawal balance baka ga komai ba. So abin da za ka yi kawai, sai ka koma nan back, sai ka zo ka taɓa wurin miner ɗinka. Idan ka taɓa wurin miner ɗinka, za ka ga nan wurin miner status. Sai kawai ka taɓa miner status. Kana taɓa miner status, sai ka zo ka taɓa wani wurin, gashi nan wurin receive. Kana danna receive nan, za ka ga ce maka receive successful. So kawai sai ka dawo nan wurin home ɗin nan naka, mine, kawai nan wurin. Da ka zo nan wurin, za ka ga cewa gashi nan wurin total balance 2.86 TRX. So idan ka taɓa withdrawal a nan, za ka ga cewa za ka iya ka cire, gashi nan wurin 1.96 kenan. Kaga tunda kai ka sanya abun nan, kullum za ka rinka cire 1.96 ne a nan wurin. Abin da yasa 2 point something, akwai wani sauran balance ɗinmu da ya rage a wurin. So yanzu kai tsaye sai ka zo ka taɓa nan, gashi nan wurin mine. Sai ka taɓa nan wurin, wato me suka ce? Please enter withdrawal amount. Sai ka sa 1.9600. Ya danganta da menene ke gare ka wurin, ko nawa ke gare ka, abin da ka sanya kenan. Sai na aka ce wallet address, zan je in ɗauko Tron ɗina, TRX wallet address, wato Trust Wallet nan kenan. Alal misali, zan nan koma back, sai in danna receive wallet address, in yi copy. So na yi copy ɗin shi. Yanzu sai in zo nan, in taho, sai in sa shi a wannan wurin wallet address. Sai nan password ɗina, kawai sai in zo in danna a submit a nan. Ina danna submit, za ku ga cewa gashi na ce min application successful. So kowa dai ya san cewa Tron investment su in dai lafiyan shi lau, za ku ga cewa insha Allahu shortly kana sawa za ka ga abunan ɗinka ya fita. Za ka ga cewa withdrawal ɗinka ya fita, ya shiga cikin wallet ɗinka, saboda su Tron investment ba wani ɗaukar lokaci suke ba. In dai lafiyan shi lau, kai tsaye kawai za ka ga bai wani ɗaukar lokaci ya shigo, kamar yadda kuke gani. Yanzu kai tsaye gashi nan, za ku ga cewa Tron 1.86 Tron ya shigo cikin wallet ɗina, wanda kuma ina dannawa kawai ya shigo ba tare da wani ɓata lokaci ba. So wannan kenan. So a haka yake, bai da wani wahala yi, kuma yana da sauƙin yi sosai. Ba ruwanka da kullum sai ka shiga ta wani abu. Kawai iyaka kullum dai ka rinka shiga ka taɓa wannan receipt ɗin. In ka taɓa wannan receipt ɗin, shikenan, zaka cire abin da ka samu a duk kowane 24 hours. Zaka iya farawa da Tron a 50, 100, 200, 300, daidai yadda kaga cewa zaka iya, wanda insha Allah na san idan ka fara daga yau yanda muka sa bidiyon nan, in Allah da sai ka mai da kuɗinka, kuma sai ka ci riba fiye da yadda kake tunani. So insha Allahu a wannan haka yake. Wanda kuma in kana so ka ɗauki a referral code ɗinka kai ma, domin ka je ka haɗa team ɗinka, ka samu mutane sosai a cikin team ɗinka, kai tsaye zaka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin team. Kana taɓa wannan team ɗin, za ka ga cewa ya buɗe maka haka. A nan wurin za ka rinka ganin mutum nawa ne yake zuwa yana joining daga group ɗinka da sauran komai da komai. So idan kana so kuma ka ɗauki link ɗinka, sai ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin share. Kana taɓa share ɗin nan, za ka ga zai baka referral link ɗinka. Kawai sai ka copy shi a wannan wurin, kawai ka copy. Kana kwafa, shikenan, ka copy link ɗinka. So wannan kenan. So insha Allahu na san wannan zai zama abin da in Allah yarda, idan dai kana son kai Tron investment, to wannan zai taimake ka sosai wajen Tron investment ɗinka, wanda kuma insha Allahu in dai ka shiga da yau ɗinnan da muka yi wannan bidiyon, so in Allah yarda a wato zaka mai da profit, zaka mai da kuɗinka, kuma har zaka samu profit. So insha Allahu anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zan ci ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon da zarar mun ɗora. Mun gode.